Kawu Sumaila ba sabon yankan rake bane wajen bankarawa ya kwato wa al'ummar Arewa haƙƙinsu da kuma mutuncinsu da ƙimarsu da darajarsu. Saboda haka babu wani abin da Kawu Sumaila yake buƙata in dai ba a zo a dafa masa a fito a yi masa addu'a ba. Wannan ta nuna cewar duk wanda zaka ji ya buɗe baki yana ganin baikon mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, to kwata-kwata ba mai kishin Arewa bane, ba mai kishin al'ummar jihar Kano bane, sannan kuma ba wanda yake kishin al'ummar Kano ta Kudu bane ba. Saboda haka abin da nake so na gaya maka Ahmad S Aruwa, wallahi tallahi kun makara, na rantse da Allah Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya fi ƙarfin ku.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ne wa al'ummar jihar Kano barka da sallah, da fatan an yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da fatan Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Abin da yake tafe da ni, na yi mamaki da jin kalaman kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano Ahmad S Aruwa. Abin da nake so in nuna maka, mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, kowane ne kai a Najeriya, Kawu yana da nauyin da babu wani ɗan siyasa da zai iya ɗauko wata magana akan Kawu Sumaila in dai ba alkhairi zai fito ya faɗa a kansa ba. Kawu Sumaila ba shi da wani sharri a siyasa da zaka ɗauko ka zo ka laƙaba masa. Kawu Sumaila ba shi da wani abin da zaka fito ka kushe shi akan harkar majalisa. Kawu Sumaila ya kwashe shekaru da dama yana wakiltar yankinsa a matsayin ɗan majalisar tarayya na wannan yanki. Har Kawu Sumaila ya gama majalisarsa ya gama, bai haɗu da wani turniki na daga wasu al'umma ko 'yan jam'iyyar adawa ko kuma 'yan jam'iyyarsa na cikin gida ba. Amma a lokacin da Kawu Sumaila ya fito ya shiga wata rigima ta daban wacce ike ƙoƙarin ceto haƙƙi na al'ummar Arewa da sakamakon cewar ya ga yadda ake neman a cutar da su, ya fito ya ce ba su yarda da wannan tsagi ba. Amma yau Ahmad S Aruwa ka fito ka rasa da me zaka zo ka jefi Kawu Sumaila sai da irin waɗannan maganganu.
To amma injiniya, wasu na ganin cewar duk waɗannan abubuwan da yake yi a majalisa ba abin da ya kamata ya ba kenan, ya nemo abubuwa waɗanda zai kawo ci gaba a yankinsa.
A gurin mutanen da suke a cikin jam'iyyar APC, abin da ya kamata Kawu Sumaila ya yi shine ya yi irin abubuwan da mutanensu suka yi a baya. Babu aikin fari, babu na baki, babu ƙuduri, babu kare al'ummar da aka je ake mulka. Kawai duk yadda za a yi a fito a yi wa ka cika tashi, a ɗebo dukiyar al'umma a zo a dinga wadaƙa da ita. To mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ba wannan ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse zai je ba, ya rantse ne da sunan cewar zai je ya kare haƙƙi da muhibba da rayuka da dukiyoyi da mutunci na al'ummar da yake wakilta. Yau abubuwan da Kawu ya fito yake yi ba iya Kano ta Kudu Kawu kaɗai yake taimaka ba, abinda Kawu Sumaila yake yi gaba ɗaya al'ummar Arewa yake taimakon su. Kaga da a ce ana yin wani sanata da yake wakilta Arewa gaba ɗaya, da sai mu ce to a ɗauko Kawu Sumaila a zo a saka shi. Kawu Sumaila fa bai shiga cikin majalisar nan yana matsayin wanda bai da ilimin addini ko kuma ilimin zamani ba. Kawu Sumaila shine sanata na farko da ya taka kafarsa cikin majalisa yana takara Alƙur'ani. Kawu Sumaila shine sanata na farko da zaka fito ka jera shi a cikin sanatocin da ko wa'azi baya buƙatar kai masa, domin duk abin da kake tunani babu abin da bai sani ba. Wanda zaka gan shi a masallaci yana tafsirin Alƙur'ani, to me zaka fito ka gaya masa? Duk irin abubuwan da yake yi yana sane yake yi. Yau idan ka tashi ka ɗauko mai girma tsohon sanatan Kano ta Kudu, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, tun da ake a tarihin mulkinsa, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ban taɓa ji wasu al'ummar Kano ta Kudu ko al'ummar Arewa sun ɗauko wani abu mai kyau a tattare da Sanata Kabiru Ibrahim Gaya yau suna alfahari da shi ba. A shekara 16 da Kabiru Ibrahim Gaya ya kwashe yana sanata a Kano ta Kudu, tun da nake a rayuwata idan na ji za a bani labarin Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, sai dai ka ji ana shine wanda ya tafa tsayawa takarar gwamna a jihar Kano, ake hauduro ake gaya wa mutane cewar za mu yi muku famfan fura da tuƙa-tuƙan yagwat. Kaga kenan wannan magana ce ta sirin bahani, magana ce ta soki burutsu, babu maganar wayya za a fito a kare muradun al'umma kwata-kwata. Wannan ba su san ma yadda za su fito su yi ba, ballantana ma su ce ga yadda za su fito su kare mutuncin
To amma wasu na ganin cewar wannan gwagwarmaya da yake yi a majalisa kamar tafi ƙarfinsa, kamar capacity ɗin da yake so ya nuna ko ya gwada a majalisa ya fi ƙarfinsa, da maimakon wannan abin yana ɓata lokaci, wasu na kallon cewar ya nemo abubuwa wanda zai kawo yankin ci gaba.
A lokacin da al'ummar Najeriya suka gaji da mulkin mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan mai nasara, A wannan lokacin da ake so a ƙirƙirar wa Najeriya wani rashin zaman lafiya domin a fito a ƙara wata 6 akan harkar zaɓe, mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila shine mutumin da ya kama gate ɗin majalisa ya ɓalla shi, aka saka jami'an tsaro suka dinga harba musu tear gas. Ba daban sun zauna sun shiga sun yi wannan ƙudurin na fatali da wancan abin da Goodluck Jonathan ya kawo ba, da a wannan lokacin abin da wannan jam'iyyar PDP take so ta yi da tuni ta yi. Saboda haka Kawu Sumaila ba sabon yankan rake bane wajen bankarawa ya kwato wa al'ummar Arewa haƙƙinsu da kuma mutuncinsu da ƙimarsu da darajarsu. Saboda haka babu wani abin da Kawu Sumaila yake buƙata in dai ba a zo a dafa masa a fito a yi masa addu'a ba. Wannan ta nuna cewar duk wanda zaka ji ya buɗe baki yana ganin baikon mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, to kwata-kwata ba mai kishin Arewa bane, ba mai kishin al'ummar jihar Kano bane, sannan kuma ba wanda yake kishin al'ummar Kano ta Kudu bane ba. Saboda haka abin da nake so na gaya maka Ahmad S Aruwa, wallahi tallahi kun makara, na rantse da Allah Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya fi ƙarfin ku. Sannan magana da kake kana cewa wai mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso idan za su shigo cikin jam'iyyar APC dole wai su tsallako su biyo ta hannun tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan abun ko a mafarki aka ce wannan abun zai kasance, zan tashi na yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Amma shine shugaban jam'iyya.
To wani shugaban jam'iyya ba za mu taɓa ɗora kai ko Ganduje yana cikin APC ko baya ciki, ba za mu shiga cikin jam'iyyar APC ba. Menene a cikin jam'iyyar APC? Ba a taɓa jam'iyyar da ta gama mulki ta babbaya da ƙura irin APC ba. Ba a taɓa jam'iyyar da ta zo ta gaji mutane suna rayuwa a cikin farashi mai sauƙi ta zo ta jefa rayuwarsu a cikin wahala ba irin jam'iyyar APC. Ba a taɓa yin jam'iyyar da ta zo ta samu mutane suna iya ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansu, yau da aka wayi gari jam'iyyar APC ta zo ilimi ya gagara al'umma ba. Ba a taɓa yin jam'iyyar da ta zo ta karɓi mulki mutane duk inda ka gansu alaji magani baya musu wahala a asibiti. Zuwan jam'iyyar APC aka dinga asarar rayukan al'umma sakamakon talauci da bala'i da masifa da ta kakaba wa mutane. Zuwan jam'iyyar APC mulki matasanmu suka zama ɓarayin waya, mutane suka rasa sana'ar aiki. Duk abubuwan da ka fito ka sani a rayuwa, duk wanda wani al'amari ya zamanto cewar bai fi ƙarfinsa ba yana iya shi. Lokacin da jam'iyyar APC ta zo, duk wanda ka sani mai arziki ya talauce, mai jari jarinsa ya ƙare, duk wanda yake da ɗan wani guri da ya fito yake sana'a, zuwan jam'iyyar APC wannan abun ya ƙare. A irin wannan zaka fito kai ko jam'iyyar da ta fito ta gyara ƙasa bata isa ta fito ta gaya wa Rabi'u Kwankwaso sharaɗin shiga jam'iyya ba, ballantana a fito a ce wai sai ya je ta hannun Abdullahi Umar Ganduje. Wannan abun ma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, ganin yadda aka fito aka gyara jam'iyyar NNPP, muka ɗauko kayan gwari muka ajiye su a gefe, aka ɗauko hula ta digiri da littafi. Wannan ta nuna cewar duk wanda ya fito ya ce baya tare da tsarin mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to wannan mutumin ba mai kishin ilimi bane. Kowane ne kai a Najeriya, kowane ne kai a jihar Kano, ka san cewar babu inda mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kware in dai ba wajen inda zai ɗebo matasa ya zo ya sama musu da hanyar da za su iya zuwa su zo su ilmantar da kansu ba. Yanzu ka duba yadda mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da muhimmanci musamman akan abin da ya fito ya shafi ilimi. Idan ka ɗauko mai girma kwamishinan ilimi Honorable Umar Haruna Doguwa, bisa yadda bawan Allah nan yake ta ganin ƙoƙari wajen yadda za a yi a farfado da harkar ilimi a jihar Kano, yadda za a ce an wayi gari ba za a sami yaro akan titi yana talla ba bai tafi makaranta ba. Wannan abun muna gode wa Allah. Wannan ta sa logon jam'iyyar NNPP ya tashi daga kayan gwari ya koma kan littafin da za a raba wa ɗalibai a makaranta, da kuma ranar da za a fito yau a ce gashi an yaye ɗalibai an ɗora musu wannan hula ta digiri.
To injiniya, yanzu ya ake ciki? Kwanakin baya mun kaka ka fito kana ƙorafi dangane da maganar shan ruwa da aka yi da 'yan Kannywood da wasu aka tare da gwamna, kai ƙorafin cewar ku 'yan rediyo, 'yan midiya na rediyo ba a kira ku ba ko kuma ba a gayyace ku irin wannan shan ruwa domin a nuna cewar an yaba da irin fafutuka da gwagwarmaya da kuke a wannan jam'iyya ba.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ɗan Twitter a ƙarƙashin ɗan rediyo yake, ɗan Facebook a ƙarƙashin ɗan rediyo yake, ɗan TikTok a ƙarƙashin ɗan rediyo yake. Duk wani wanda ka sani wanda ya shafi wata harka ta social media, wallahi bai kai ɗan rediyo cin moriyar wannan gwamnatin ta mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ba. Ga misali, idan ka ɗauko mai girma Honorable gatan 'yan rediyo da 'yan social media ma da 'yan TikTok gaba ɗaya, Honorable Jamilu Ɗanbatta, mutumin kirki.
Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Asalinsa ɗan rediyo ne. Yau meye mukaminsa? Idan ka ɗauko Alhajiji na Goda, ɗan rediyo ne, yau meye mukaminsa a gwamnati? Idan ka ɗauko Ibrahim Mu'azzam Sanata, ɗan rediyo ne, meye mukaminsa a gwamnati yau? Idan ka ɗauko mai girma babban Alhaji Sagagi, ɗan rediyo ne, yau meye mukaminsa a gwamnati? Idan ka ɗauko Gamboliya Jayan, ɗan rediyo ne, menene mukaminsa? Idan ka ɗauko Bashir Sanata, ɗan rediyo ne, menene mukaminsa? Akwai 'yan rediyo da dama da mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗauko mukami ya basu, suna cikin gwamnati da su ake damawa. Kuma mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yana sane da irin su Ali Gyara Hausawa da ragowar 'yan rediyo da suka fito suka ba wannan gwamnati gudunmawa. Yana tare da su abokina mai girma ɗan dimurmur, ɗan dimurmur Najeriya, shi ma yana nan, mai girma gwamna ina sane da shi. To irin wannan tasa nake so na nuna maka, a cikin gwamnatin Abba babu wanda ya kai 'yan rediyo shan roman dimokuraɗiyya. Shi kuma wannan shan ruwa da ba a zauna da 'yan rediyo an sha da su ba, duk wani wanda kaga an sha ruwa da shi, shinkafar da aka zuba a gabansa, na tabbata da yake abinci ne mai rai da lafiya, idan ka ci kaɗan zai ƙosar da kai. Wani cokali 5 yayi, wani cokali 10, wani 15 ya ci ya ƙoshi. Ka je ka ga lokacin da aka fito aka dinga ɗiban buhuhunan shinkafa ana ba wa 'yan rediyo, kowa yana ɗauka yana kaiwa gidansa. Babu wani ɗan rediyo da mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf bai ɗauki shinkafa buhu 2 ya bashi ba. Babu wani ɗan Facebook da aka bawa shinkafa.
Amma wasu na ganin cewar ƙyashi ne ya sa kai wancan batu na cewar ba a sha ruwa da su 'yan rediyo ɗin.
A'a, roƙa muka yi. Ka san idan kowa ya je yau, wannan ƙungiyar ta je, wannan ta je, wannan ta je, to kowa zai so a gan shi shi ma a wannan gurin ya zo an sha ruwa da shi. To sai muke gode wa Allah. Lokacin da aka fito aka gama wannan, mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce a kira min 'ya'yana 'yan rediyo, kowa a bashi buhun shinkafa guda 2 ya je gidansa ya ci da iyalansa. Wannan abin da aka fito aka yi, an wa ɗan rediyo gata. Saboda haka daga yau babu wani ɗan rediyo da yake ƙorafi ko dan an sha ruwa ko ba a sha ruwa da shi ba.
Amma an ce jam'iyyar APC, 'yan jam'iyya ɗin sun fi ku wato morewa ko kuma dacewa da abubuwa na tallafi da aka yi a lokacin azumi.
More me? Gashi mutanen sun fito suna ƙorafi. Wa duk wani ɗan social media, duk wani ɗan menene a cikin jam'iyyar APC suna nan ma suna jan hankalin mahukuntansu, ba su fito sun taimake su ba. Yau a jam'iyyar APC, bari in fito in faɗa maka, babu abin da za su iya yi su fito su taimaki mutane. Akwai wani yaro, bana so in kama sunansa, yana nan yana ta magana akan su fito su kare kansu, su ne suka cicciɓa mutanen can suka wuce. Ina kuka fito kuka je kuka cicciɓa su? Dan harkar da aka fito aka gina ta ba akan tsakani da Allah ba, ƙarshe dama zuwa za ta zo ta watse. Babu wani ɗan jam'iyyar APC da zai ce ya fi ɗan jam'iyyar NNPP jin daɗi. Wannan wani abu ne wanda yake na daban. Ina so na yaba wa mai girma kantomar riko na ƙaramar hukumar Ƙaraye Local Government, mai girma Wada na Baba Tudun Ƙaya, mai girma ciyaman, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Al'ummar Ƙaraye Local Government suna farin ciki yadda mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗauko kujerar ciyaman ya baka. Muna fata yadda ka fito ka taimaki al'ummar Ƙaraye Local Government lokacin da kai majalisar jiha na tsawon shekara 12, muna fata al'ummar Ƙaraye za su ƙara shan irin wannan roman dimokuraɗiyyar da suka fito suka samu a baya. Abin da zan rufe da shi, ina wa al'ummar jihar Kano barka da sallah, da fatan Ubangiji Allah ya sa an gama ibadar azumi cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya dafa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Na gode, wassalamu alaikum.